Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya magantu kan sabon juyin mulkin sojojin Gabon. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar Gabon, yana mai cewa mulkin kama karya yana yaɗuwa a faɗin nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da sabon juyin mulkin da sojojin suka yi a ƙasar ta Gabon. Ya kuma ƙara da cewa ya nuna damuwarsa kan yadda juyin mulki ke yaɗuwa a Afirka, yana mai cewa ba za su lamunci ci gaba da ƙwatar mulki da ƙarfin bindiga ba. Ya ce yana aiki tare da shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Afirka domin ɗaukar mataki na gaba game da ƙasar ta Gabon. Tinubu da ya yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ta Gabon, yana mai cewa kan yanayin da ake ciki na dambarwar siyasa da zaman lafiya a ƙasar sakamakon hamɓarar da shugaban ƙasa. Tinubu ya faɗi haka ne a martaninsa na farko kan juyin mulkin da aka yi a Gabon ɗin ranar Laraba, kamar yadda mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya bayyana. A cikin sanarwar da kakakinsa Mr. Ngelale ya fitar, ya ce Shugaba Tinubu yana sa ido sosai kan halin da ake ciki a Gabon bayan kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnati. Sanarwar ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bibiyar abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Gabon tare da nuna damuwa matuƙa kan halin da ƙasar ta tsinci kanta da kuma yaɗuwar mulkin kama karya a nahiyar ta Afirka da suke ƙauna, a cewar Tinubu. Tinubu, a matsayinsa na mutum wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen kare dimokuraɗiyya, yana da yaƙinin cewa mulki ya zauna a hannun mutane na gari, ba a karɓe shi da bakin bindiga ba. Kan haka Shugaba Tinubu na aiki kafaɗa da kafaɗa da sauran shugabannin ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Afirka domin samun maslaha da ɗaukar mataki na gaba dangane da mulkin Gabon. Bugu da ƙari, ya ce shugaban zai tattauna da sauran takwarorinsa da nufin cimma matsaya kan yadda za su ɗauki mataki kan mulkin kama karya da ke yaɗuwa a nahiyar Afirka, a cewar Shugaba Tinubu. Ta biyo mu a cikin shiri na gaba domin jin yadda ci gaban labarin zai kasance. Da dai shugabannin na ƙasar Gabon sun naɗa sabon shugaba na soja.